Atisaye na uku, wannan atisayen kuma kwanciya ake a kan ɓari mara ƙarfi, yana taimakawa ne wajen samun warakar tsokoki su dawo kan aikinsu. Yana hana ƙwarewar walwalar motsin hannu mai lafiya. An shirya? Mu fara. Ki ɗora kanki bisa matashin kai, sannan wuyan da bayan ba su karkace ba. Ki tura kafaɗinki mara ƙarfi gaba, ki tabbata nauyin jikinki na kan kafaɗarki. Tafin hannunki marar lafiya ya kalli sama, ki tabbata hannunki baya kusa da gangar jikinki. Sannan kuma 'yan yatsunki su kasance suna a ware. Ki sanya matashi ko bargo a bayanki. Ki tabbata ƙugu da cinyar ɓarin jiki mara ƙarfi bai karkace da gangar jiki ba. Ita ko gwiwa a ɗan tanƙwashe ta. Ki tura ƙafarki mai ƙarfi gaba gami da lanƙwasa gwiwa a kan matashi a gaban ƙafa mara ƙarfi domin samun sa'ida. A tuna da shaƙar iska ta hanci da baki a rufe da kuma furzar da iskar da bakinki a buɗe. Ya yi kyau ƙwarai.